Sojojin Najeriya sun musanta kai harin ramuwar gayya bayan kashe sojoji 16. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, sannan a danna like, sannan a yi comment. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya musanta zargin da ake yi wa rundunar sojojin ƙasar na hannu a ƙone-ƙonen gidaje a wani ƙauyen jihar Delta, inda wasu matasa suka kashe dakarun da aka aika aikin wanzar da zaman lafiya. Mazauna yankin sun ce sojojin sun kai hari a unguwar Okuoma da ke gefen kogi mai mutane 100 ne a ranar Lahadin da ta gabata yayin da suke neman waɗanda ke da alhakin kashe-kashen na ranar Alhamis. Tam Oburumu, wanda ya gudu daga gidansa, ya ce wasu mutane sanye da kayan yaƙi suna yawo suna tona wurare suna neman makamai a gidajen kafin su ƙona su, inda ya ce ɓarnar da aka yi a yanzu tana da yawa, ana ƙona gidaje da dama. Oburumu ya ba da shaidar haka ta wayar tarho daga wani ƙauye da ke kusa, bayan ya nemi mafaka. Ƙaddarorin mallakar gwamnati, ciki har da makarantar firamare da asibiti ne kawai suka tsira, inji mazaunan. Shugaba Bola Tinubu ya ce ya baiwa sojoji cikakken ikon farautar wanda ke da alhakin kashe sojojin, wanda ya bayyana a matsayin laifi na rashin tausayi ga al'ummar Najeriya. Sai dai babban hafsan tsaron ƙasar, Janar Christopher Musa, ya musanta cewa sojojin sun kai wa al'ummar yankin hari. "Babu wani ramuwar gayya daga sojojin. Muna neman waɗanda suka yi kisan gilla da ma'ajiyar makamansu," inji Musa a wani saƙo da ya aike wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Ana dai yawan samun tashe-tashen hankula, wani lokacin kuma ana samun asarar rayuka kan filaye ko kuma biyan diyya kan malalar man da kamfanonin makamashi ke yi a yawancin al'ummomin na jihar Delta. Amma wata 'yar kasuwa mai suna Friday Adi a Okuoma ta ce ita da mahaifiyarta sun fice daga gidansu lokacin da sojojin suka isa. "Mutane sun gudu don tsira da rayukansu kuma da yawa sun ɓace kuma ba za mu iya gano su ba. Ba mu da wani taimako," inji Adi. Gabanin afkuwar lamarin a ranar Alhamis 14 ga watan Maris ɗin da muke ciki, rahotanni na cewar sojojin da aka yi wa kisan gillar sun amsa wani kiran gaggawa ne sakamakon wata hatsaniya tsakanin al'ummomin Okuoma da Okoloba. Da ke tabbatar da afkuwar lamarin a sanarwar da ya fitar ranar Asabar, mai riƙon muƙamin daraktan yaɗa labaran ma'aikatar tsaro, Birgediya Janar Tukur Gusau, ya ce wasu matasa ne suka yi wa sojojin da aka kashe ɗin ƙofar rago sa'ilin da dakarun Bataliyar Sojan Ruwan Najeriya ta 191 ke gudanar da aikin wanzar da zaman lafiya a ƙaramar hukumar Bomadi ta jihar Delta. A cewar sanarwar, mummunan al'amarin ya faru ne sa'ilin da dakarun suka kai ɗauki game da wani kiran gaggawa sakamakon ɓarkewar rikicin ƙabilanci tsakanin al'ummomin Okuoma da na Okoloba, dukkaninsu a jihar Delta. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna like. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like, sannan a yi comment.